Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Babban ɗan sanda ya mutu yayin gasar lalata da budurwarsa. An tsinci gawar wani ɗan sanda mai muƙamin DSP tsirara a ɗakinsa da ke barikin 'yan sanda a ƙaramar hukumar Akwanga na jihar Nasarawa, inda ake zargin DSP mai suna Francis Onuga, wanda ake yi wa laƙabi da Ɗangote, ya mutu ne bayan kashe dare suna gasar lalata da budurwarsa. Kafin rasuwarsa shi ne jami'i mai kula da sashen aikata laifuka na ɗaya na yankin Akwanga. Wani ganau ba jiyau ba ya ce ƙofar ɗakin marigayin ɗan sandan a buɗe take yayin da suka tsinci gawarsa da kumfa na fita daga bakinsa da hancinsa. Inda ya yi iƙirarin cewa wata mata ta kwana a ɗakin ɗan sandan amma ta sulale ta fice bayan ta gano ya mutu. Wasu mazauna unguwar sun ce marigayi DCO ɗin mutum ne mara wasa da aikinsa da ya saba da fita da asuba zuwa wurin aiki. Sun ce ranar Lahadin da lamarin ya faru bai fito ya tafi aikinsa da safe ba kamar yadda ya saba, har sai lokacin da wani ɗan sanda ya zo ya duba shi ya gano gawarsa. Kakakin 'yan sandan jihar Nasarawa ASP Nasir Rahman ya tabbatar da mutuwar DSP Onuga, sai dai ya musanta cewa mamacin ya rasu ne bayan gasar lalata da wata. Sai dai ya bayyana cewa an kai gawar mamacin zuwa babban asibitin garin Akwanga inda za a bincika a gano sanadin mutuwarsa.